Allazina atainahumul kitaba. Na'am.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون.
Allah ya ce allazina atainahumul kitaba, azzalumai su ne waɗanda muka ba su littafin nan na Allah, wato Attaura da Injila. A nan nau'in littafi yake nufi, ba yana ayyana littafi ɗaya ba ne, yana nufin littafin Allah. Ga Yahudawa Attaura, ga Kiristoci Injila. Su ne waɗanda muka ba su littafin Allah, ya arifunahu, da suka karanta littafin Allah sai suka san wannan annabin da za a aiko a ƙarshen duniya, kama ya arifuna abna'ahum, kamar yadda suka san 'ya'yansu. Wa inna fariqan minhum, amma duk da haka sai aka samu wasu ɓangare daga cikin Yahudawa da Nasara, la yaktumuna al, suna ɓoye wannan gaskiyar da suka santa, wa hum ya'lamuna, a halin sun san cewa ɓoye gaskiya ba daidai bace ga duk wani masani. Waɗannan su ne azzalumai. Na daga cikin siffofinsu su ne cin amana ta farko, ita ce cin amana Allah. Shine duk malamin da ya san gaskiya ya ɓoye gaskiya, to shine azzalumin farko, saboda ya fara cin amanar Allah a cikin amanar da Allah Maɗaukakin Sarki ya amince ba shi don ya bayyana wa bayin Allah. Waɗannan mutane Yahudu da Nasara, hadisai sun zo ingantattu waɗanda suka ba da labarin shaida akan cewa sun shaida ƙarara sun san Annabi, ba sa shakka dangane da wannan. Na daga ciki akwai shahararren hadisin Maisara wanda mun karanta shi a nan a lokacin da muke karatun fiqh sira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi jali a hannun As-Sayyida Khadija, sun tafi ainihin ƙasar Sham domin su ainihin yi kasuwanci. Kafin wannan lokaci kawun shi ya taɓa ɗaukan shi sun tafi ziyarar buɗe ido da sadar da zumunci zuwa ƙasar Sham. An sauke Annabi sallallahu alaihi wasallama a wani masauki wanda yake a bayan gari ne, ya zama kusa da ainihin masaukin Annabi akwai malaman Yahudawa suna cikin ɗakunan ibadarsu suna ibada. Ɗaya daga cikinsu ya fito zai kama ruwa, sai ya ga yanayin ciyawun wurin gaba ɗaya sun kwanta, sai ya ga yanayin ainihin wato jimami na wurin, wato sanyin wurin ya sauya. Sai tabbatar da cewa akwai wani bawan Allah da Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo shi wurin. Haka sai ya rinka bi tsibi tsibin jama'a, yana bincike, yana duba su. Duba wannan da zai sai ga wannan matashi kusa da dattijo Abu Talibin. Yana duba shi ya bankaɗa ya duba, sai ya kira wannan dattijo Abu Talibin, ya ce daga ina kuke? Ce daga ƙasar Larabawa. Sai ya ce kai marmaza ka ɗauki yaron nan ka bar garin nan da shi, domin wannan yaron yana da siffofin annabin da zai bayyana a ƙarshen duniya kamar yadda muka karanta. Idan suka gane zai bayyana ba cikinsu ba, za su kashe shi. Sai Abu Talibin ya ɗauki Annabi ya sheƙa a guje, suka bar yankin ƙasar Sham. Lokacin da suka tafi kasuwanci da Maisara, irin wannan ce ta sake faruwa a ƙasar Sham. A ƙarƙashin wannan, mutanen nan sun san Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama kamar yadda suka san 'ya'yansu. Sai malamai suka ce me yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi kwatance da 'ya'yansu, bai ce sun san Annabi kamar yadda suka san kansu ba? Masana suka ce yo ai kai kanka baka sanin kanka sai lokacin da girma ya kama ka. Don haka bai dace a yi maka kwatance da sanin kanka ba, saboda an samu wani lokaci wanda kai ma baka san kanka ba. Amma ɗanka da aka haifar maka shi akan idonka fa, ya girma akan idonka, me baka sani da zai da shi? Don haka Allah Maɗaukakin Sarki sai kwatance mafi hikima da cewa sun san Annabi kamar yadda suka san 'ya'yansu. Shine ba abin da ba su sani na Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba. Tun kafin zuwan shi duniya sun karanta halittar yadda take, sun karanta ɗabi'un shi, sun karanta halayen shi, sun karanta inda zai zauna, sun karanta bayanin da zai zo da su, da irin ɗabi'un wa'azin shi, da irin yankin anguwa ko ƙasar da zai zauna, yaya nau'in bishiyoyin suke, wace ƙasa ya baro, daga ina, su wane ne. Ba abin da ya rage game da Annabi wanda ba su sani ba, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Ya ce to kaga mutanen da suka yi wa annabin nan sani irin wannan, amma da ya zo suka ce ƙarya ne. Yanzu za ka yi mamaki don wannan annabin ya zo yana fuskanta alƙibla kaza, ya ce a juya a koma gaba, in sun ce ƙarya ne za ka yi mamaki? Ba za ka yi mamaki ba. To waɗannan su ne azzalumai. Sai Allah ya ce kakka sake ka zama irinsu. Saboda haka malaman musulunci, kar ku rinka koya ƙarya, ai kar ku rinka koya gaskiya kuna bayyana ƙarya. Kar ku zama kuna da son zuciya saboda ƙabilanci ko ƙungiyanci ko goyon bayan wane. Ya zama kun tsaya wa gaskiya. Don waɗannan Yahudawa mun ji ayoyi a baya, me kai su ga wannan kafircin? Allah ya ce hasadan min indi anfusihim an yunazzila Allah min fadlihi ala man yasha'u min ibadihi. Wai hasada ce ta kama su, wai dan menene Allah zai saukar da falalar shi ga wanda ya so daga cikin bayin shi? Sai suka ce Allah ya yi magana ya saba, don haka su ma za su saba. Aka ce kamar yaya? Suka ce ya ce zai turo annabin ƙarshen zamani, don me da ya tashi turowa bai turo cikinsu ba? Sai Allah ya ce da su ya ce zai turo a cikin ku. Sai suka ce ai a ɗabi'ar ya saba turowa cikin mu, to don me yanzu zai turo cikin wata al'umma? To ya saba alkawari. Sai aka ce ai bai muku alkawari ba. Alkawarin da zai turo annabin ƙarshen zamani a gari mai yawan dabinai, kuma ya turo annabin ƙarshen zamani ya bayyana a gari mai yawan dabinai, kuma ya yi hijira gari mai yawan dabinai, ita ce daga Makka zuwa Madina. Allah bai saba alkawari ba, domin bai muku alkawari cewa zai ci gaba da aiko wannan manzanci lallai a cikin ku ba. Sannan littattafanku sun bayyana cewa annabta za ta tike daga kan gidan Dawud, daga nan shi kenan ta tsaya. Annabta kuma ta tike daga gidan Dawud. Gidan Dawud yana tikewa a tarihin Banu Isra'ila akan Annabi Isa. Sannan sai kuma aka ce annabta za ta koma gidan Isma'ila. Komawar annabta gidan Isma'ila shine bayyanarta a ƙasar Larabawa, a garin da Isma'ila ya gina masallaci shi da mahaifin shi. Don haka zuwan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya tabbatar da gaskiyar abin da suka karanta a cikin littafinsu. Amma Allah madaukakin sarki ke bayyana maka cewa waɗannan mutane azzalumai ne. Wanda zalunci ya wuce abin da kake wa wani wa'azi da shi ya bayyana kuma sai ka ce ƙarya ne? Shi yasa Jabiru ɗan Abdullahi a ƙarƙashin ayoyin da muka karanto a can baya, idan ba ku manta ba, walamma ja'ahum rasulun min indillah musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma 'arafu kafaru bihi fala'natullahi 'ala al-kafirin. A ƙarƙashin wannan aya Jabir ya ce lokacin da addinin musulunci ya zo, sai suka tuna wa'azi da malaman Yahudawa suke suna cewa ai annabin ƙarshen zamani ya kusa zuwa, za mu imani da shi, ku kafirai masu bautar gumaka mu bi mu kashe ku kisan Adawa da Samudawa. Jabir ya ce ko Adawa da Samudawa ba mu sani ba, tunda ba mu karanta littattafan annaba, a bakin su muka ji. Ya ce sai muka bi su muna ce musu ku ji tsoron Allah Yahudawa, a bakin ku muka fara jin labarin wannan annabin, yanzu me zai sa ya bayyana kuma sai su kafirce? Sai Allah madaukakin sarki ce walamma ja'ahum rasulun min indillah, lokacin da wani kasaitaccen manzo zo musu daga wurin Allah, wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru, kafin zuwan manzon har daga hannu suke suna cewa ya Allah ka gaggauta annabin ƙarshen zamani ya zo domin mu mara mishi baya mu jihadi. Wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru, har bugun ƙirji suke wa kafirai. Sai Allah ya ce walamma ja'ahum ma arafu, ha? Falamma ja'ahum ma arafu, abin da suka sani din ne ya zo musu ba wani ba, sai suka ainihin kafirce mishi, kafaru bi. Sai Allah ya ce fala'anatullahi 'alal kafirin, Allah ya tsine wa kafirai albarka.